Akan So, littafi na 12. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da alinsa sabansa da mana suka bishi a tafarki madaidaiciya daga yanzu zuwa ran tashar kiyama. Littafin Akan So, littafi na 12. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na 11, mun dakata ne daidai inda wani numfashi Hanif ɗin ya ji haɗi da faɗin "I'm going to fucking end kowaye ma ya taɓa Fuad." A littafin da ya gabata a wurin muka dakata, yanzu kuma sai mu wuce. Ya isa haka mana Safiya, sai kin jawo kanki wani ciwon ne? Tun da kika ga har dare yayi haka, da wahala ma Ado ya zo ya faɗa masu baba. Jummai ce ta ce tana ɗan bubbuga bayan Safiya da ke kwance jikinta tana wani irin kuka tun barin su wajen. Lami ta bai baki tai, ni ina ma mamakin ki ne wallahi. Duk abun nan da ya muku amma ki ce wai kin damu da shi? Idanuwanta ta ɗago cike da hawaye ta ce Malami, tunda an ce miki zuciya ta san wannan ko? Na gaya miki ne ma dan na yi alkawari, ba wai don ki auna min abin da yake faruwa da ni ba ehen. Na fi ki sanin rashin dacewar shi. Ki rabu da Lami ke ma Safiya. Allah dai ya kawo ƙarshen abun. Bara mu tashi mu tafi gida, sai kuma gobe in Allah ya kai mu ko? Faɗin Jummai tana janye Safiya daga jikinta, har suka saka kai suka fice daga ɗakin ta kasa koda magana. Kukanta ta ci gaba da yi ko za ta ji sauƙi, duk yadda faɗin ya rama dukan da su Ado suka yi masa bai mata ba. Su biyu suka tarar mishi, kowa ta rufe idanuwa sai ta ga hoton abun. Girman jiki da shekaru ta tabbata su Ado sun fi Fuad. Wata tsanar shi ta ƙara cika mata zuciya, wani irin abu take ji a zuciyarta. Fata take Fuad ɗin ya kira ta ta ji lafiyar shi. Abin da zai biyo baya ba shi ke damunta ba, lafiyar Fuad a yanzu ta fi mata komai. Hanif, ka ci wani abu, ka ci wani abu mana ka ji? Girgiza kai yayi, ran shi yana ɓaci, amma bai taɓa kai mataki na yau ba, dan har wani duhu duhu yake gani cikin idanuwan shi. Wani abu yake so ya kai ma duka ko ma menene ya ɗan rage abin da ke boiling a cikin zuciyar shi. Daga shi sai Lukman zaune a ɗaki da aka kwantar da Fuad bayan tabbatar ma da su Hanif ɗin cewar zai tashi. Ya dai samu concussion saboda bugawar da ya yi a kai. Amma komai lafiya ƙalau, yana buƙatar hutu ne kawai. Allah Lukman, ko su waye suka ma wannan abun sai sun gane kurinsu. Wani numfashi Lukman ɗin ya sauke, Fuad ɗin ya yi tashi, tashi mu je, ya akai. A kufule Hanif ya ce, "I don't care ko shi ne bashi da gaskiya. Abu ɗaya na sani, they are going to pay for this." Shiru Lukman yayi, don ko shi tun tasowarsu a yarinta bai taɓa ganin ran Hanif ya ɓaci haka ba. Asali ma shi ne yake ƙoƙarin ba su haƙuri in wani abun ya taso. Nan suka kwana tare da Hanif. Tun da safe Lukman ya tafi saboda yana da lectures. Har wanka nan Hanif yayi da su Fa'iza za su zo suka taho masa da kaya. Har suka gama zamansu suka tafi, Fuad bai farka ba. Hanif na zaune yana karatu da wayar shi ya ji kamar an motsa. Wayar ya ajiye ya matso sosai kusa da Fuad. Motsawa ya sake yi, ya dafe kanshi yana faɗin, "Oh, oh, Fuad." Idanuwan shi ya buɗe a hankali ya samu na 'yan mintuna yana tunani, kamun komai da ya faru ya dame shi sabo. Abu ɗaya ne ke masa yawa a cikin kai yanzu. Miƙewa ya da saurin shi, hannu ya kama shi dan yana faɗin, "Ka bi a hankali, baka ganin ruwa ne a jikinka?" Muryar shi a dakushe ya ce, "Tun yaushe nake nan anan?" Da mamaki a fuskar Hanif ya amsa da shi, "Tun jiya." Dafe kai yayi, ba shi da lokaci mai yawa, gobe ne ɗaurin auren Safiya. Ganin da gaske saukowa yake son yi daga kan gadon ya sa Hanif faɗin, "Ka natsu mana, ina za ka je ne haka?" Yana dafe kanshi da ke juyawa ya ce, "I need to go, Hanif, ba za ka gane ba ne, I have to." Tunanin Hanif ko buguwar da faɗin yayi a kai ne take son ba shi matsala, miƙewa yana faɗin, "Koma ina, koma ina ne za ka je, ka jira ni a nan, I will be right back." Kamun ya amsa ya fice daga ɗakin da sauri yana barin Fuad a zaune. Ƙarin ruwan da ke jikin shi ya cire, kalle-kalle yake a cikin ɗakin, ya ko hango makullin motar Hanif. Ɗauka yayi yana jin kanshi na wani irin sara kamar zai ɓalle ya faɗi. Takalman shi da ke ajiye a gefe ya ɗauka, da ƙyar ya saka su, ya lallaɓa ya fice daga ɗakin yana nufar hanyar da za ta fitar da shi daga asibiti. Hanif kan fita yayi dan ya kira doctor ya faɗa mishi Fuad ya farka, ya ci karo da wani abokin shi da tun da suka gama secondary school rabon da su haɗu. Aka tsaya ana gaisawa yake tambayar shi kowa ya kawo, "Brother ɗina ne. Na ma fito ne ina kiran doctor, kai fa?" Abokin ya amsa mishi da matar brother ɗina aka yi mace aiki. "Ka faɗa min number ɗin ɗakin da kuke. In na fito sai in shigo in duba shi." Faɗa mishi Hanif ɗin yayi, suka yi exchanging numbers sannan ya wuce ya yi magana da wani likita. Ɗakin ya gani wayan ya girgiza kai zaton shi Fuad na ban ɗaki, don haka Dan hauka kuma shine zai cire ruwa ya tafi banɗaki. Zama ya kan kujera yana jiran ya fito, har likita da ya kira ya shigo, amma babu Fuad, shiru. Da kanshi ya tashi ya je ya knocking ƙofar banɗakin haɗi da kiran sunan shi, nan ma shiru kake ji. Turawa yi, "Ya Allahu," ya faɗa. Ga Fuad ɗin baya a ciki. Dawowa ya yi ɗakin ya sake dubawa ko dai idanuwan shi sun samu damuwa ne, Fuad ɗin bai gani ba. Makullin motar da ya ajiye kan durowa ya kai idon shi kai, baya wajen. Ai ko ta kan likitan da ke tsaye Hanif bai bi ba, ya buɗe ɗakin yana fita da gudu. Inda ya fakin mota ya karasa bai ga motar ba, tsaye yayi dan ya rasa ma me ma ya kamata ya yi. Inna ce zaune kusa da Safiya da tun jiya wani irin zazzaɓi mai zafi ya saukar mata. Ga ciwon kai, abin ma ƙaruwa yayi da ta ji Fuad bai kira ta ba, ballantana ma saƙon shi. Dafa ta Inna tai, "Safiya, ko dai mu je asibiti?" Girgiza kai tai, idanuwanta na cika da hawaye, yanzu ta ƙara tabbatarwa ba za ta iya zama da Ado ba. Ji take in ta aure shi mutuwa za ta yi, ko da kuwa ba za ta sami Fuad ba. Muryarta na rawa da sauri don kar ta kasa cewa, "Inna, don Allah a fasa auren." A razanin ta dafe ƙirji, "Subhanallahi Safiya, me ya shige ki haka? Kin san me kike faɗa kuwa?" Hawayen da suke idanuwanta suka gangaro, kai ta ɗaga ma Inna alamar tana sane, sannan ta ce, "Inna, dan Allah." Rufe mata baki Inna ta dan jikinta har kyarma yake, har wani ma kar ma wani ya ji me Safiya take faɗi. "Zafin zazzaɓi ne kawai Safiya, ki yi shiru kar ma wani ya ji ki. Bari in ga ko Usman ya kawo maganin ko." Mikewa innan ta fice daga ɗakin ta bar Safiya ita kaɗai. Hijab ɗin da ke jikinta ta je ta rufe kanta tana ci gaba da wani kuka mara sauti da yake fitowa daga zuciyarta. Ba magani take buƙata ba. A warware maganan aurenta da Ado shine kwanciyar hankalinta. Ga Fuad shiru har yanzu nan babu shi, babu kuma kiran shi, kuma ba saƙon shi. Addu'o'in da duk suka zo mata baki shi ta shiga jerawa tana fatan Allah ya ɗora mata wannan abun. Allahn da ya ɗora mata wannan abun ya kawo mata mafita ya warware mata shi cikin sauƙi. Wani irin gudu yake da motar ko da ka gan shi kan titin gidan su Safiya bai tsaya ko ina ba, inda ya saba tsayawa ya je ya ja motar ya tsaya. Aljihun shi ya laluɓa ya sauke wata ajiyar zuciya haɗi da gode ma Allah da jin wayarsa na ciki. Kunna ta yayi ya ga ta sake mutuwa, alamar babu caji a jiki. Cikin motar ya saka caji ya yi zaune yana jingine kanshi da steering. Wani irin dokawa zuciyar shi take kamar za ta fito daga kirjinsa. Hanya ɗaya ce ta rage masa akan Safiya. Hanyar da yake tsoron Safiya ba za ta taɓa amincewa ta bi ba, ba tare da shi. In kuwa har ba ta bi ba, bai san ma me zai iya faruwa da shi ba a rayuwarsa. Wayar ya duba ya ga ta ɗan hau, hannun shi har rawa yake ya duba lambar ya dialing. Bai taɓa jin tashin hankali irin na yau ba tun da ya zo duniya. Cikin shi ya wani kulle. Wayarta ta je tana vibrating, da sauri ta miƙe ta miƙa hannu daga kwanciya da take ta ɗauko ta. Dannawa ta ta kara wayar a kunne tana jin wannan sanyi na ratsa ta har zazzaɓin da take ji ya soma sauƙi. "Kana lafiya? Ba abin da ya same ka ko?" Safiya ta tambaya muryar tana rawa saboda wasu sabbin hawaye da ta ji sun zubo mata. Shi ma tashi muryar rawa ta, "Ina inda kika same ni jiya. Ki fito please, kin ji? Ki fito tukunna in san ko zan sami lafiya ko ba zan samu ba, dan Allah ki zo, kin ji?" Kamun ta ce wani abu ya kashe wayar, zuciyarta kawai take biyewa ta miƙe. Fitowa ta yi daga ɗakin. Mutane cike da gidansu ana ta hidima. Buta ta ɗauka da ke can gefe kamar za ta shiga banɗaki, ta tsaya jim ta ga ko akwai wani na kula da ita. Hidimarsu suke ta sha a hankali, gabanta na wani irin faɗuwa ta wuce da sauri ta nufi soro. Jin kafafuwanta take kamar na roba tsabar rashin hankali da zulumi kar wani ya ganta da ke ta. Hijabinta ta jawo ta sama tana sake rufe fuskarta don kar wani ya gane ta. Unguwar shiru kamar babu mutane, mamakin kafafuwanta take yi har sarƙewa suke su kaɗai kamar wanda babu ƙashi a jiki. Motar da ta gani duk bata taɓa ganin kalarta ba, yasa ta san Fuad ne a ciki. Ta ƙarasa tana dube-dube ko wani na ganin ta. Yana zaune sai zufa yake kamar babu AC a motar. Wani irin yanayi yake ciki mai wuyar fassarawa. Idanuwan shi na kan hanya yana kallon ta inda za ta bullo ya hango ta. Wani ɗan ƙaramin relief ya ji. Buɗe murfin motar ya ce mata, "Shigo Sufi." Idanuwanta na nan tana ta hargitse masa tunani cike da tsoro. Ta sauke masa haɗi da girgiza kai. "Dan Allah ka shigo mu yi magana. Ko kina so wani ya ganki ne? Ki shigo kin ji?"
Da alama maganar shi ta yi tasiri don shiga motar ta yi da saurinta. Hannu ya kai ta rakuɓe jikinta. Gyarawa ya rufe motar, yana kallon yadda ta matse jikin kujera kamar za ta shige ciki don kar hannun shi ya taɓa jikinta. Gyara zama ya yi. Ni ban san ta inda zan fara ba. Ya faɗi haka ne yana murza zoben da ke yatsan shi kamar zai ba shi idea ne. Safiya kam gabanta ke wani irin faɗuwa. Dan sauran hankalin nata ma yana da take son ta yi amfani da shi wajen tunanin, amma zuciyarta ta fi ƙarfin shi a yau. Ita ke da mulki a hannu, ganin Fuad fuskar shi da take a kumbure, sanin sanadiyanta ne hakan ya faru da shi. Jin muryar shi komai sai ya ƙara ƙwacewa daga hannunta. Yau zuciyarta ce da mulkin, sai dai tana tsoron hukuncin da za ta iya yanke mata. A tsorace da abin da zai iya biyo baya, Fuad ya ce, "Na so a ce iyayenki sun bani aurenki lokacin da aka zo neman mun Sufi. Babu lokaci, gobe war haka na rasa ki." Muryar shi ta wani makale saboda abin da yake a cikin zuciyar shi. Lumshe idanuwanta ta yi, tunanin maganar shi na mata yawo. Gobe war haka ta zama mallakin Ado. Girgiza kai take, ba za ta taɓa iya zama da Ado ba. Wautar amincewar aurensa take ganin ƙarara. Wani kuka ya ƙwace mata, ganin hakan ya sake ɗaga hankalin Fuad. Jin kukan yake yana wani ci masa rai. "Sufi, please, hanya ɗaya muke da ita, ki zo mu gudu. Ki bi ni mu je a ɗaura mana aure a wani waje." Ai da sauri take masa wani kallo da ke faɗin tabbas bashi da hankali. Hakan ya karanta ya sa shi ƙara da, "Karki mun haka Sufi, wallahi zan iya mutuwa. Zuciyata za ta iya tsayawa in kika ki aure na kika aure wani." Kuka take sosai. Zuciyarta na son amincewa abin da Fuad ɗin ya zo da shi. Bayan haka ma ai aure ya ce za su yi, ba wani abin ba. Cikin kuka ta ce, "Inna fa, ga baba ma, in ce musu me a kansu na bar su?" Abin da ko da wasa wani ya ce zai yi a shekarun shi, abun ba ƙaramar dariya zai bashi da Abin da ko da wasa wani ya ce zai yi a shekarun shi, abun ba ƙaramar dariya zai bashi ba, wato kuka. Hawaye ne yake jin su cike da idanuwan shi yau, shi Fuad zai kuka wa wata mace. Cikin rawar murya ya ce, "Ki kalle ni mani, ki kalle ni mani. Akan so, yau ni Fuad zan iya yin komai Sufi. Akan so nake warware komai na rayuwata da na gina. Inna da baba za su gane, ba wai mun tafi kenan ba, za mu da mu yi musu bayani yadda za su fahimta." Ganin yadda kalaman shi ke shirin yi mata tasiri ya sa ta buɗe motar ta fita da sauri. Ai da sauri ya buɗe ya rufa mata baya shi ma. Tsugunawa ya a ƙasa gwiwa biyu yana faɗin, "Sufi, karki min haka, don Allah karki aure wani." Kallon shi take, bata damu da duk wanda ma zai wuce ba. Hawaye ta gani yana zubo masa. Yana kallonta da idanuwansa da take karantar roƙon da zuciyarsa take mata ta cikinsu. Zuciyarta a daƙe ta ce, "Ka jira ni, ka jira ni a nan. In har da gaske kana so na za ka jira ni. Zan yi wani abu guda ɗaya, in har bai yi daidai ba zan dawo." Kamun ya ce komai ta juya ta koma, idanuwa ya ta da su yana kallonta. Miƙewa ya koma kusa da motar shi, yana jin kaman a tashi rayuwar komai ma ya ƙare. Zamewa ya a jikin motar yana zama a ƙasa cikin dattin da ke wajen, ko damuwa bai ba. Kan shi ya haɗa da gwiwar shi, wasu hawaye da bai ma san ta inda suke fitowa ba suna zubo mishi. Tari ya ji ya soma, zuciyar shi na wani irin zafi kamar iskar da ke cikinta na fita. Da wani irin ƙarfin gwiwa da bata ma tana da ita ba ya zo mata, ta shiga gida. Inna ta hango, ta ƙarasa wajenta, hannunta ta kamo ta ja ta zuwa ɗaki. Ita kanta innar mamaki ya hana ta magana, haka ta bi Safiya baki a sake. Sakin hannun innan ta yi ta tsuguna ƙasa ta riƙe ƙafafuwanta, idanuwanta sun wani bushe. "Inna, dan Allah, kar a aura min Ado, wallahi ba na san shi, wallahi zan iya mutuwa idan na aure Ado." Salati inna ta saka tana ƙara wani irin kallo take mata. Ko dai asiri aka yi ma Safiya ne haka? Wannan wani irin abu ne? Oh ni, Safiya, wai me ya shiga kanki ne haka? Gobe fa ɗaurin aurenku, sannan zaki ce ba kya san shi? Aikin banza. Yanzu fi sabilillahi aikin da baki wata 7 da suka wuce ba, sai yanzu. Girgiza kai Safiya take. Inna ta gane mana. Inna ta gane dan Allah, ta fahimci amsarta, ita za ta yanke mata decision ɗin da take son ɗauka. Da faɗuwar gaba da inna ke ta fama da shi tun jiya ta ce, "Kin ga ke shiru, wallahi in har baban ku ya ji maganar nan ranki nawa in yayi dubu sai sun ɓace. Kin fi kowa sanin baya magana biyu, ko da gawarki za a kai gidan Ado sai kin aure shi. Kar kuma na sake jin wannan sakarcin don kar ma wani ya ji baki ya kama ki." Kan Safiya a ƙasa ta ce, "Ki gafarce ni inna, Ki ce ma baba ma ya gafarce ni. Kama ta inna tai tana janyewa daga jikin kafarta. A tausashe ta ce, ba komai Safiya. Ki ta'adda, kin ji ko? Kin ga mutane na jira na. Na san Sulami za su zo babu jimawa. Bata ce komai ba har innan ta fito. Kar wadda take cikin ta tarar da abin da ke faruwa, miƙewa ta yi. Har ta fice babu wanda ya kula da ita. Wani abu can cikin ranta da bata san ma ko menene ba yana mata wasu maganganu da bata gane ba. Ba kuma ta fasa tafiya ba, tana nufar inda motar faɗin take. Bai san iya lokacin da ya ɗauka a nan zaune ba, kawai dai ya san komai ya ƙare masa a rayuwa. Da tafiyar Safiya ta tafi da duk wani farin ciki nashi, ya rasa ma me yake ji. Numfashinsa ne yake fita da ƙyar da ƙyar, kamar daga sama ya ji ta ce, mu je. San bai ji zuwanta ba, sai muryar ta da ya ji ta daki dodon kunnen shi, yana ci gaba da tarin da ke masa wani kalla. Da ƙyar ya iya cewa, Sufi, ke ce ko dai ni ne nake ha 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 hallucinating? Tsaye ta yi bata ce masa komai ba, ita kanta ji take kamar ma ba ita ba, kamar wani abun ne taking control ɗin jikinta yake aiwatar da komai. Miƙewa ya buɗe mata mota yana kallo ta shiga. Tsaye yayi na 'yan mintuna yana kallon ta, gani yake kamar za ta ɓace, kamar komai da ke faruwa mafarki ne kawai da zai iya farkawa ko da yaushe ya ga babu. Tuki yake yana yi yana kallon Safiya ko za ta ɓace. Tana nan zaune, banda fitar numfashi da yake yi a jikinta babu abun da yake yi. Za ka iya rantsewa ba ta motsi ma. Safiya kam har a lokacin wani shiru take ji, cikinta tana ji kamar bata taɓa cin wani abu ba. Wani abu ke shirin faruwa da ita wanda bata sani ba, tana ji kuma a jikinta. Wani abu mai girma da ta kasa tsayar da aukuwarsa gaba ɗaya, kamar wadda ta rasa hankalinta take ji. Mamma ya faɗa ma duk abin da ya faru da yadda ya ɗauko tazi zuwa gida. Sallati take, anya ba asiri aka yi ma ba Fuad, ko dai aljana ce ya haɗu da ita? Wannan wani irin bala'i ne. Hanif da ke zaune ya karɓi ruwan da Fa'iza ta miƙa masa. Wallahi ni abin ma tsoro yake bani kuma ban ma san ma me zan ba. Fa'iza ce ta ce, mu bi shi ko can ɗin ya nufa. Kai Hanif ya ɗaga mata yana faɗin, bara in ji ko Lukman ya dawo gida. Ba zai ji daɗi ba mu tafi babu shi. Mamma da ke tsaye ta ma rasa abin da za ta ce. Bara ni ma in kira abban ku in sanar da shi. Ya kamata a ɗauki mataki ba sai ya je ya kashe kanshi ba. Wucewa za ta yi zuwa ɗakinta inda ta bar wayarta, ta bar Hanif ɗin da Fa'iza ana ta ‘yan biyu suna makaranta. Bai san inda zai da su ba, bai san wa zai kira ya ɗaura musu aure a yanzu ba, bai san me zai ba, baya son ya kira Lukman ko Hanif, ya san babu wanda zai goyi bayan shi a ya ɗaura aure da yarinyar da ya sato. Saboda babu wanda yake gane abin da yake a ciki, kowa ko yake ji babu ba su sani ba. Hamza ya kira suna shiga cikin Kano ya faɗa masa inda zai zo ya same shi. Cikin mota ya bar Safiya ya fita suka yi magana da Hamza, ya faɗa masa abin da yake so da kuma yadda yake so a shirya. A shirye yake da biya ko ma nawa ne don a gudanar da komai. Ya san malamin da 10,000 ma zai ɗaura ma Fuad aure, sai dai shi kanshi yana ganin rashin hankali na Fuad ɗin, bai kamata a ce ya aikata haka ba. To duka duka ma nawa yake da zai jajibo ma kanshi aure? Jin yayi shiru ya sa Fuad ɗin faɗin, in baka sani ba ka faɗa mun in nemi wani. Sorry, daɗi na da kai gajin haƙuri. Bayanin komai Hamzan ya yi mishi, wajen Hamza ya ranci kuɗi don bai fito da ATM ɗin shi ba suka tafi. Har a lokacin Safiya kam kaman ba a hayyacinta take ba, bata san ma me ke damunta ba. Mumma, Hanif, Lukman, Fa'iza, ‘yan biyu, Abba, su duka suna zaune ne a falo jugum, har bici su Hanif sun je ba su ga Fuad ba. An kira duk wasu abokai da ake tunanin ko yana tare da su amma shiru babu shi. San ba su san ma inda yayi ba. An kira wayar shi a kashe, gaba ɗaya hankalinsu a tashe yake. Don Husaina ma kuka take yi tana tunda suka dawo makaranta aka faɗa musu halin da ake ciki. Abba na shirin tashi su kai report police station suka ji sallamar Fuad. Miƙewa suka yi su dukansu, Momma da Hamdala da Allah ya dawo mata da ɗanta lafiya. Ina ka je haka Fuad? Hanif ya tambaya. Kan Fuad ɗin a ƙasa har a lokacin yana kuma tsaye bakin ƙofa ya kasa ƙarasowa ciki. Ina ka je? Ka ɗaga wa mutane hankali. Abba ne da wannan tambayar, jin muryan Abba ya sa Fuad ɗin ɗagowa ya yi ƙasa da ido da kowa. Muryar shi a sanye ce, aure na yi. Kutumelesi. Aure ya yi, babbar zance. To, tunda aure ya yi ni kuma na tafi tambayan dalilin da ya sa ya aure ko? Sai mun haɗa littafi na gaba don jin me yasa ya aure. Aure ya yi. To, ma saurare, mu je littafi na gaba na 13 don jin yadda Abubuwan suka kasance. Minti 3 da kuke bi na fa, ban manta ba, zan ba ku shi insha Allah. An ce wai zama zaunewa, in ji Hausawa. Mu fa kenan, mu ne ai Hausawan, ba su ba, ba 'yan can ba, ba su ba ne.